'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da harin bam da aka kai akan gadar Kerch, wacce ake kira da suna Kerch Bridge ko kuma Crimea Bridge. Kerch Bridge wata gada ce da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya gina a shekara ta 2018 mai tsawon tafiyar kilomita 19. Wacce gada ce da aka kashe mata kuɗaɗe maƙudai kuma ta ɗauki lokaci mai tsayi, tsawon shekaru 5 ana gina wannan gada. Shekaru 2 ana gina wannan gada. Da gina ta yanzu an samu kimanin shekaru 5. Gada ce da ta taso daga birnin Crimea ta haɗe zuwa ga biranen wato ko ƙasar Rasha. Idan mutum na bibiyar labari ya san cewa ƙasar Crimea tana ƙarƙashin Ukraine ne, kuma tana cikin ƙasashen da Rasha, kuma mace shine birni na farko wanda Rasha ta fara ƙwacewa ya koma ƙarƙashin ikonta. To wannan gada ta Crimea ta haɗu da mummunan farmaki, wanda dama gadar ta haɗu da barazana ta wato ko kwamandan sojojin Ukraine mai suna Dmitry Marchenko cewa sai sun lalata wannan gada ta Crimea. Bayan waccan barazana da ya yi, a jiya Asabar ne da safe da misalin ƙarfe 6 kafafen yaɗa labaran ƙasar Rasha suka bayyana cewa an kai wani mummunan harin abin fashewa, wato bomb, akan wannan gada mai suna Kerch Bridge ko kuma Crimea Bridge. Hakan ce ta sa shugaban ƙasar Crimea mai suna Vladimir Konstantino ya zargi ƙasar Ukraine da cewa ita ce ta kai wannan mummunan hari. Duk da yake har zuwa yanzu ƙasar Ukraine bata ɗauki alhakin kai wannan hari ba, sai dai 'yan ƙasar ta sun yi wani biki na nuna murna da karyewa wannan gada ko kuma da wato kai harin bam akan wannan gada, inda ga 'yan ƙasar suna ɗauke da hotuna suna wato jefa abubuwa masu fashewa na wasa ko suna ɗaga wuta mai wacce take tartsatsi sama, wanda hakan yake nuni da suna munna da wato ko karyewa wannan gada ɗin. Amma daga bakin mahukuntanta su aji sun ce su suke da alhakin kai wannan hari, har yanzu ba a ji yanda waye takamaiman wanda ya kai wannan hari ba. Amma dai zargi mafi ƙarfi an faɗora shi ne akan ƙasar Ukraine. Shi yasa zamu ga cewa mataimakin kakakin majalisar dokoki ta Rasha shi kansa ya bayyana cewa wannan harin da aka yi musu wata babbar shela ce aka yi musu da yaƙi, ma'ana an musu tayin yaƙi ne. Su waye za su yi musu tayin yaƙi a yanzu in ba Ukraine da ƙasashen Turawan yamma waɗanda suke ba wa Ukraine kariya suke goyon bayan ta ba? To wannan hari ya tashi hankalin Rasha sosai, kuma ana jin tsoron mummunan martanin da ka iya biyo baya daga Rasha ɗin. Bari mu tattauna filla-filla game da yadda aka yi harin da hotuna da bidiyoyi waɗanda suka samu, duk da ke wasu ba za su samu ba saboda hatsarinsu.
Kamar yadda kuke gani cikin wannan bidiyo nan, wutar da ta tashi ce sakamakon tashin waɗannan bama-bamai a saman wannan gada. Hakika wutar ta yi ɓarna sosai. Ku duba saman nan, nan kuma tankoki ne guda bakwai waɗanda suka kama da wuta. A nan wasu ne suke ɗaukar hoton gada ɗin daga nesa ta bakin ruwa daga gefe. Kamfanin fasahar tauraron ɗan adam mai suna Maxar na ƙasar Amurka ya ɗauki hoton yadda wannan al'amari ya wakana tun gabanin faruwarsa, inda suka bayyana wasu fifayen bidiyo ɗauke da hoton, ko mu ce bidiyon yadda wannan hatsari ya faru, kamar yadda za ku gani a yanzu a cikin wannan bidiyon. Ga wata babban mota can tana tafiya, to yanzu za ku ga ta tarwatse. Kun gani ta tashi da wuta, wannan ita ba ta tsira ba, subhanallah, duk waɗannan motocin ba su tsira ba sai da wannan hatsari na bam ya ratsa da su. Bari maimaita muku gani, wannan motar da nake nuna ita ce motar da ke ɗauke da waɗannan bama-bamai. Idan kuka kula za ku ga motocin da ke gefe su ma sun kama. Ga wannan ta kusa tsira, ga ta nan, amma ita ma ina, duka dai ƙara kwana, dukansu sun tashi daga aiki. To ‘yan uwa masu kallo, kamar da kuke gani, ba shakka wannan bam ɗin ya yi ɓanna akan wannan gada ɗin. Nan gurin kun ga hannu ɗaya ne ya tashi daga aiki ya karye ya faɗa ruwa. Yayin da ɗaya ɓangaren nan gurin mota tana iya bi a kamar da kuke gani. Amma sama can inda tankunan man nan suka kama da wuta ba zai bi ba.
A nan wajen kuna iya ganin 'yan kwana-kwana sun zo a jiragen sama, jirgin sama mai saukar ungulu, suna zuba, wato suna ƙoƙarin kashe wannan gobarar da aka yi a kan wannan gada.
To jim kaɗan da kai wannan farmaki ne ƙasar Rasha ta ɗauki matakin gaggawa na dakatar da zirga-zirga ababen hawa akan wannan gada, wanda mun ce gada biyu ce, akwai gadar jirgin ƙasa, akwai kuma gadar motoci, inda a kansu ne aka yi wannan farmaki kuma hatsarin ya ritsa da wasu manyan tankuna mai guda bakwai, wanda hakan ya tashi gobara akan wannan gada. To sai dai 'yan awanni, an ce bai fi awanni 10 da faruwa abin ba, ƙasar Rasha ɗin ta janye wannan doka ɗin, ta ba da damar ci gaba da zirga-zirga akan wannan gada, duk da yake akwai sanarwar cewar daga nan zuwa wani ɗan lokaci za su ƙara dakatar da zirga-zirga ɗin domin manufa ta tsaro har zuwa 30 ga wata. To darasin da ke cikin wannan, 'yan uwa, shi da yanda aka yi wannan mummunan hari, wata babban mota ita ce ta ɗauki bama-bamai ta kai wannan harin, amma duk da haka ba a ci nasarar karya gada gaba ɗaya ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ɗan ƙanƙanin lokaci da yin abin har an dawo an ci gaba da zirga-zirga. Abin tambaya anan, wace irin gada ce wannan? Wani irin kuɗaɗe aka kashe mata? Ba ƙaramin kuɗi aka kashe mata ba. Shekara 2 aka ɗauka ana gina wannan gada. To kaga kenan an mata gini mai ƙwari. Yaya kake gani idan a irin ƙasar mu ne Najeriya aka tada bam? Wace gada ce a Najeriya take da ƙwarin da za a ja ta da irin wannan mugayen bama-baman? A samu tankokin mai har guda bakwai sun yi gobara a kanta, kuma wannan gada ta iya biyuwa? Abu ne mai matuƙar wahala. To wannan kaɗai ya isa ya sa mahukuntanmu su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Kwangiloli da suke bayarwa na yin gadoji da tituna, a ji tsoron Allah, a fidda kuɗi yanda ya kamata, sannan a sa wa 'yan kwangila ido, a yi aiki mai inganci. Duk mutumin da ya ha'inci bai cancanta a biya shi kuɗin kwangilarsa ba. Ko da za a biya shi, sai a biya shi daidai da abin da ya yi, a riƙe sauran abin da ya ha'inci ɗin. Amma zaka duba tituna suna nan. Duk gwamna idan ya zo a jihohin Najeriya, mafi yawan jihohin Najeriya, ba zan ce duka ba, idan ya gina wata gada ko afuwan ya gina wasu tituna, in Allah da kafin tenuwarsa ta ƙare titunan sun fara mutuwa. Wata gwamnatin ta zo ita ma sai a cikin shirye-shiryenta ta sanya gyaran tituna a ciki ko gina sabon titi ma a wajen. Kwalta ce ake mara quality. Idan gada ɗin ce, wata gadan ma kawai ƴar ƙaramin mota ce da kaya za ta hau kanta, sai tana nema ta birma. Shi yasa za ga wasu gadoji a Najeriya tireloli ba su hawa, saboda za su iya faɗowa. Gada nawa ce ta karya a ƙasar mu ta dalilin abu ɗan ƙanƙani? Amma su can fa bam aka tada, bama bamai, kuma hakan ya haɗa da hatsarin tankunan mai, amma duk da haka gadar bata karye ba, wani ɓangare nata ne ya rikito. Da haka muke kira ga mahukunta a ji tsoron Allah, a tsaya a gina ƙasa. To kaga kenan wannan gadar, in banda wannan hatsarin da ya same ta, ta iya nan da shekara 100 ba za ta lalace ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To abu na ƙarshe shine, wane mataki ake gani Rasha za ta ɗauka akan waɗanda take zargi? Har zuwa yanzu babu wani mataki da ake hasashen zai faru sama da abin da ita Rashan ta cimma matsaya akai, shine Putin ya kafa kwamiti na gaggawa, a kwamitin bincike na gaggawa akan a binciko ya aka yi abin ya faru, suwa suka haddasa abin, kuma daga ina abin yake. Kaga sakamakon da ya biyo baya shine zai tabbatar da me wane mataki Rasha za ta iya ɗauka na martani akan waɗanda take zargin sun kai mata wannan harin. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana gamdakatar. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.